Ku yi wa girman Allah, don Allah kar ku saki wannan bidiyon na maza. Wannan wani irin cin
Jama'a, kun san menene? Wallahi shugaban ƙasarmu, watan Ahmed Bola Tinubu, da shi da mataimakinsa, wallahi sun yi zarra.
Wallahi lokacin bari na TikTok yayi saboda luwaɗi da maɗigo, cewar Murja. Cizo Germany ya yaba wa shugaba Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya na shirin tattara inata inata ta bar duniyar TikTok domin wasu abubuwan da ake aikatawa, inda ta ce ya fara wuce gona da iri. Murja Ibrahim Kunya dai ta bayyana cewa lalle bata yafe ba, domin kuwa mutanen da suke irin waɗannan abubuwa ba sa dacewa kwata-kwata. Lalle Murja Ibrahim Kunya ta yi alawadai da wannan aiki da kuma baɗala da waɗannan mutane ke aikatawa, inda suke bayyana bidiyon luwaɗi da kuma maɗigo a bainar nasin TikTok. Murja Ibrahim Kunya ta yi alawadai, sannan kuma ta nemi yafiyan jama'a, sannan kuma ta ce lalle za ta gudu domin kuwa za ta bar TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, in za mu kawo muku faifan bidiyon Murja Kunya sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ku yi wa girman Allah, don Allah kar ku saki wannan bidiyon na maza. Wannan wani irin cin zarafi ne? Cin zarafin nan yayi yawa. Kuma wa'annan mutane ne da aka san su a social media. Duk da suna abubuwa, su zage ni, su yi mun wulaƙanci, su ce kaza, su haɗe kai, a yi kaza, a yi kaza. Wallahi wallahi na fawa bi ina kuka da na ga bidiyon nan. Wannan wace irin masifa ce take bibiyan mutane? Mutum me zai samu wanda Allah bai bashi ba? In dan kuɗi ne, Allah zai azurta ka. In Allah ya so ka da arzikin za ka yi shi. Yanzu an san mutum a midiya, wannan bidiyon ya fita, inna lillahi wa idan Allah dan annabi ku yi kafin ku saki wannan bidiyon na namiji da namiji, ku fara tunani in ƙannan ku suka ga wannan bidiyon fa, tunda waya ta zama ruwan dare, ku da kuka fitar, ko in iyayenku ko in wani abu, in suka ga bidiyo ana luwaɗi ƙiri-ƙiri namiji da namiji, kuma wanda aka sani a midiya, ya kuke tunanin abin zai kasance? Don Allah mu koyi rufa wa 'yan uwanmu asiri. Ƙazantar ta fara yin yawa. Wannan wasan da aka ɗauko na abin nan, don Allah don annabi ku bashi, cin zarafi ne. Kullum kana faɗa cewar kaza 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 kaza, mutum tun ma kuna shiri kana faɗa mutum ka ce kaza ka ce kaza, sai ya ce shi kuɗi. To yau ga irin abin da ake gudu.
Wallahi lazi, bari ki ji ni ma in gaya miki, baiwar Allah, yar auta. Wallahi da na fara ganin bidiyon nan, gaba na tsinkewa ya faɗi. Ni ganin abin ne ma wani iri, na rantse miki tsorata nai, wallahi firgita nai, na rantse da Allah ban da lafiya. Ni a shekarar nan ma akwai abin da ya razana ni irin wannan abin. Wallahi jiki kai ji nai gaba na ce wani dam, gani nake yi kaman ƙarya ne. Duk wanda ya ga wannan bidiyon na wa'annan mutanen da nake maganan nan, yan midiya na namiji da namiji, ya san me na ji a raina. Saboda duk wanda ya ga wannan bidiyon, duk rashin imanin ka sai ka ji wani abu ya dakan maka zuciya saboda muninsa. Wallahi tsorata ne, wallahi tunani ne aljanu ne. Ni wallahi ke ni ban san ya zan misalta wannan masifar da na je na gano wa kaina ba. Na rantse da Allah, kin ga sanadin abin nan zazzaɓi nake, wallahi ban da lafiya. Ke wannan bala'i.
Girman Allah mun roƙe ku, kar ku saki bidiyon nan na namiji da namiji. Don Allah 'yan comment section, ku taya ni ba su haƙuri, ku taya mu don Allah ku yi yaƙi da wannan bidiyon, kar a sake shi, don zatin Allah ku taimake mu. To yau ga ranar ƙauyanci na, ranar rashin sanin ciwon kaina. In dai magana sai ku rinƙa cewa da ni ƙauyanci ne, ba kuɗi na fito nema ba. Yanzu ga binnanci, kuma ga kuɗin nan an yi wanda na imani da Allah yanzu ba ka maganin naira miliyan 1 ta kanka. Wane irin cin zarafi ne wannan yake tunkarar mutane? Dan.
Allah kar ku saki bidiyon mutanen nan. Ku tausaya mana, ku tausaya wa 'yan uwanmu da kowa da za a gani. Bayan Allah nan an san sa a social media. Duk wanda ya ga wannan bidiyon nan, namiji da namiji, abun ba zai yi daɗi ba. A ƙyale da masifar da ake ciki, abun ga ya isa haka. Bawan Allah, akwai ƙannenmu, akwai yayyenmu, akwai 'yan uwa. Yanzu waya ta wadata. Don girman Allah, in kuka rufa musu asiri, Allah zai rufa muku naku. Abun homo kuma an san su. Wallahi tallahi ba na inkari ko kafara a cikin junansu. Za su fito da wannan abu idan wani abu hatsaniya ko abin da ake cewa su tura su wa mutum bidiyo, su ɗauke shi a tura ya ba da kuɗi. Lokaci ya yi suna, yanzu ya fito da bidiyon. Don Allah ya haƙuri, abin ya yi muni, ya ƙazanta. Yau ga ƙauyancin Murja nan da kuɗin da na fito nema, yau gashi yanzu. Misali da a ce na fi wannan muhawarar na kasance a haka, mutane da yawa sun ka kalli bidiyon ta cikin WhatsApp. Ba kowa ne ke da zuciyar kirki ba. Don Allah kar ku saka bidiyon nan, ku tausaya musu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Cizowan Germany ya tabbatar da cewa Shugaba Bola Tinubu mai adalci ne. Cizo Germany ya yaba wa Shugaba Bola Tinubu, inda ya bayyana cewa lalle Tinubu ya ɗaure wa 'yan mining da kuma 'yan crypto gindi, domin kuwa Bola Tinubu ya nuna ra'ayi da kuma yana supporting, wato goyon baya 100% kan masu irin wannan harka ta crypto. Cizo Germany da ya bayyana cewa shugabanni suna kuskure, amma kuma sun yi abun kirki dole a fito a faɗa. Lalle shi dai wannan ya bayyana cewa ya yaba wa Tinubu, domin kuwa Tinubu a mulkinsa yana goyon bayan abubuwan zamani domin matasa su samu aikin yi da kuma sauran abubuwan electronics, wato technology kenan. Amma sai dai ba a nan gizo ke sakan ba, jama'a da dama na ta zagin Cizo Germany kan cewa ya tafi ƙasar Germany yana morewa, bai san halin da 'yan Najeriya ke ciki ba. Wataƙila wannan dalili ne saka ya ba wa Shugaba Tinubu. To masu sauraro, ga dai yadda statement ko kuma mu ce maganganun da shi wannan bawan Allah mai suna Cizo Germany ya yi, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, kun san menene? Wallahi shugaban ƙasarmu, watan Ahmed Bola Tinubu, da shi da mataimakinsa, wallahi sun yi zarra, sun yi wani abin da ya kamata mu 'yan Najeriya mu gode musu, mu kuma jinjina musu. Ku tambaye ni dalili. Na farko, kun ga a rayuwa ta yi tsada ko abubuwa da dama sun yi tsada, ba kuma shi ba ne ba, duk duniya ne, ba iya Najeriya ba ne ba. Domin wani yana tunanin cewa ai duk Ahmed Bola Tinubu ne ya sa rayuwa ta yi wahala. Ba shi ba ne ba. Duk inda ka sani a duniya yanzu komai yayi tsada, tumatiri da ka sani, tattasai, biredi, duk komai yayi tsada. Kun gane? So yanzu me yasa nake wannan magana? Rayuwa ta yi tsada. Ahmed Bola Tinubu da yazo sai ya ce to kowa ya je ya koyi harkar kasuwanci na crypto. Bai hana ba, bai ce kan wanda ya ba. Aka ce ka je ka koyi yadda ake trading, yadda ake forex, yadda ake mining. So shekara 5 ni kuma ina bayani akan yadda zaka je ka koyi wannan abubuwan, yadda za ka koyi mining, yadda za ka koyi yadda ake trading, yadda za ka je koyi yadda ake forex. Amma ka sani a ciki akwai wanda abubuwan da haramun ne, ka bincika. Ba wai kowane abu za ka je ka shiga a harkar crypto ka ce za ka yi ba. Akwai wanda caca ne, wanda za ce ka sa kuɗi, gambling kenan, ka sa kuɗi, kuɗinka in ka faɗi kuɗinka ya gudu. A'a, akwai wanda trading da za ka je ka sa kuɗinka kai trading kasuwa, za ka iya sa 1,000 misali, kaga kuɗinka ya koma 1,200 ko da 100, ka samu riban ₦100. So kuma shi wannan harkar mining ba zai hana ka ba a matsayin ka da kai na ɗan sanda ko soja ko mai zaman shago ko mai aikin kamfani kai mining, ba zai hana ka ba. So yana da kyau ku saurara ku ji abin da Malam Isa Ali Pantami yake bayani a kai. Kun gane? So muna jinjina wa shugaban ƙasar mu da shi da mataimakin shi da sauran makarraban su gaba ɗaya, sun ba da gudunmawa, ba su hana kowa ya je koyi wannan harkar ba. Kuɗi ne ake samu. Bari in baku wani misali. Akwai wanda na gan shi na bayani, ba musulmi ba ne ba, yana magana akan annabin mu, watan Annabi Muhammadu Aisha. So wancan yana bayani akan cewa yana so ya haɗa manzon Allah da Annabi Suleiman. Yana magana akan cewa annabi mu, watan Annabi Muhammadu, Bai zo da wasu abubuwa na abun al'ajabi ba na
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Murja Ibrahim Kunya za ta tattara 'yan komatsanta ta bar TikTok. Domin kuwa an fara bayyana bidiyoyin luwaɗi da maɗigo a cikin TikTok, wanda hakan ne saka ta ce za ta gudu, ba za ta iya ba. Lalle Murja ta yi alawade da wannan munanan halaye na irin na 'yan TikTok da suke yi, inda ta ce lalle waɗannan abu bai dace ba, sannan kuma dole ta tattara komatsanta ta gudu, saboda ita ba za ta lamunci wannan baɗala ba. Kana kuma kun ji cewa Cizawan Germany ya tabbatar da cewa shugaba Tinubu adali ne a ɓangaren crypto, domin kuwa ya ba da goyon baya 100% a harkar mining da crypto, inda kuma hakan ya ɓata wa al'ummar Najeriya rai, musamman ma masoyan Cizo Germany, yanzu haka suna can suna zagin sa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.